Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Babban Yaro na marubuciya Binta Umar Mama Abdulwahab, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu a cikin wannan wata mai albarka, amin summa amin. A ci gaba da danna wannan channel mai suna Maman Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Lokacin da za su shiga ɗakin da Mimi take ji ne kamar in bi su, domin na ƙagara na ganta, ashe ba ni kaɗai ba har su Umma. Nauyi ne ya hana ta magana. Granny ta ce mu ma za mu iya shiga gurinta ne? Mujahid ya ce a'a Granny, ku bari a fito da ita. Shi ma dan dai mijinta ne, kuma in na hana shi zai iya shaƙe ni ga yanda yake muzurai. Dariya suka yi, ni kam yaƙe kurum nake yi. Na san da babu shi tsaf Mujahid zai shiga da ni gurin Mimi. Kusan mintuna 20 ya a ciki sannan ya fito, domin shi Mujahid ɗin tunda ya raka shi ya fito ya koma bakin aiki. Kallonsa muka yi dukkaninmu. Tsayuwarsa ya gyara kusa da kakar shi, ya fito da wani farin hankici daga aljihunsa yana goge fuskarsa. Granny ta ce ya jikin nata, ta farfaɗo ne? Girgiza kansa ya yi kamar baya so ya ce bata farka ba. Amma dai Mujahid ya ce zuwa magariba za ta farka insha Allahu. Hamdala ce tana kallon mu cike da farin ciki ta ce kun ji abin da Mujahid ya ce ko? Muna sauraron ikon Allah. Umma ta ce shi ne abin dubawa kuma shi ne abin godiya. Shiru ne ya ratsa gurin na minti 2 kana ce zan wuce. Ina da mitin da ma'aikata na bayan sallar isha'i. Umma ta ce Ubangiji Allah ya mana jagora, mun gode ƙwarai. Da amin yake amsa ya fita daga reception ɗin cikin tafiyar shi ta zaratan maza. Yanzu ya samu kwanciyar hankali kuma jikin shi na ba shi cewar akwai nasara akan aikin da aka yi wa Mimi. Fatan shi ta farfaɗo lafiya, domin a yanzu zuciyar shi ya ji ta dami zuciyar shi tana yi mishi wani irin sahihi na so na gaskiya, ga wani mugun tausayinta da yake ji, musamman idan ya tuno rayuwarta. Ubanta ya gudu, ta taso bata san mahaifiyarta ba. Shi yasa kullum yake jinjina wa ummansa Asma'u. Uwa ce dan a wannan zamanin ba kowa ne yake da irin wannan zumuncin ba. A yanda ya fuskanta, yanda ta riƙe Mimi tamkar ita ta haife ta. Tana kula da ita sosai, kular da ba ta yi wa 'yar cikinta wato Asma'u. Ai kuwa kamar yadda dakta ya faɗa, bayan sallar magariba Mimi ta farko kuma da sunana a bakinta ta farka. Take Mujahid ya zo ya kira ni. Ina shiga ɗakin muka haɗa ido da ita, idanunta duk sun koɗe sun yi ja sosai. Kallo na take yi har na ƙarasa kusa da ita gefen gado na zauna haɗe da kamo hannuwanta na riƙe tamau. Na ce Mimi, ya jikin naki? A hankali ta ce da sauƙi Habibti, ki ce wa Jahid ya bani ruwa na sha saboda na yi na yi ya ban ruwa ya ƙi ya bani. Mujahid na kalla cikin tuhuma na ce ba yanzu za a bata ruwa ba ne? Hannuna ta riƙe, leɓɓanta duk sun bushe. Mimi ta yi matuƙar bani tausayi. Nan na zauna ina rarrashinta su Umma suka shigo ɗakin, tunda ta ganta hankalinta ya kwanta. Granny kuwa faɗi take sannu kin ji? Sannu kishiyata. Kowace haihuwa da irin tata, sai dai fatan Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Dr. Mujahid fita ya yi daga ɗakin ya bar mu da Mimi. Hannuna na cikin nata har bacci ya sake ɗauke ta. Ƙin tashi ne daga gurin bari in cire hannuna daga nata har wajen ƙarfe 10 na dare. Amjad ya shigo lokacin Granny har ta soma gyangyaɗi. Sallamarsa na ji a ɗakin gabana ya faɗi, ciki-ciki na amsa masa. Domin lokacin Umma na toilet, Anty Hauwa kuma ta tafi. Muryar baban su Munnu na ji su suna shigowa tare. Amsa ne da sauri na juya ina masa barka da zuwa. Kan Mimi ya tsaya cike da tausayi da al'ajabi yake faɗin ashe abin da ya faru da ke kenan Mimi. Umma da ke fitowa daga banɗaki ta ce sannu da zuwa. Baban su Munnu ya juya suna gaisawa da Umma. Nan yake jajanta mata abin da ya faru yana ƙara addu'a ga Mimi tare da faɗin sam shi ba shi da labarin abin da yake faruwa. In ban da shi Amjad ɗin ya faɗa masa a waya. Umma ta ce alkhairi ake faɗa ba tashin hankali ba. Duk da dai na san haƙƙinku ne a faɗa muku mun yi laifi. Baban su Munnu ya ce ya wuce yanzu, babu lokacin yin ƙorafi, ta lafiyarta muke. Ubangiji Allah ya ba ta lafiya. Duk abin da ake yi gogon yana tsaye kusa da kan Mimi ya tsira wa fuskarta ido ko ƙiftawa baya yi kamar wani maye. Ga su Umma ko kunyarsu baya ji amma.
Sallama baban su Munnu ya mana ya kama hanya ya fita, Amjad ɗin ya bi shi a baya. Umma kuwa zama ta kan wata kujera tana faɗin, ni na manta shaf ban sanya kin kira Munnu a waya kin faɗa mata halin da ake ciki ba. Na ce wallahi ni ma mantawa ne kwata-kwata. Granny ce ta buɗe ido da sauri tana kallon mu ni da Umma ta ce kar dai bacci ne a gurin nan. Umma ta yi murmushi tare da faɗin bacci kika yi amma bai yi nisa ba. Mayafinta ta gyara tana faɗin haba, shi yasa kamar a mafarki na ji muryar ƙato ya shigo ko? Ni da Umma muka kalli juna, wane ne ƙato kuma? Kafin mu gama tunaninmu ya shigo ɗakin hannunsa riƙe da wasu manyan ledoji. Kusa da Umma ya ajiye ledojin cikin nutsuwa ya ce Umma za mu tafi gida. Ga abin buƙata na insha Allahu babu matsala. Umma ta ce godiya muke, Ubangiji Allah ya albarka. Granny miƙewa ta yi tana yi wa Umma sallama, shi kuma tuni ya fita ko kallon inda nake zaune bai yi ba. Kai sai in ce tun ɗazun da safe da muka haɗa ido da shi ban ƙara ganin ya kalle ni ko da wasa ba. Shige da ficensa kawai yake. Na ji daɗin wannan sauyin da aka samu ta ɓangaren shi. Ya daina samun ido zan sake sosai, dama idanuwansa mugun dafi ne a tattare da ni. Alhamdulillah Mimi kullum samun sauƙi take yi, yau kwanan mu 10 a asibiti. Kuma alhamdulillah jikinta ya yi sauƙi sosai. Tunda tana cin abinci mara nauyi kuma tana zuwa ko'ina. Ƙwaƙƙwaran motsi ne dai dakta ya hana ta. Amjad kuwa kullum sai ya zo shi da Granny tare da kayan ciye-ciye. Mu da muke jinya maimakon mu yi rama muka yi ƙiba ta sati 2 sosai. Sosai ni ma na ware ganin baya shiga harkata, ko ya zo gaisuwa ce take haɗa ni da shi. To shi ma tunda ya ga jikin Mimi ya yi sauƙi baya wani daɗewa yake tafiya. Kullum ina cikin AC, fatata ta yi luwai-luwai, gashi kullum muna tare da Mujahid muna shan soyayyar mu. Ko Amjad ya zo ya tadda mu baya nuna damuwar komai. Ƙarƙari su gaisa ya wuce ciki, ko a fuska baya nuna alamun wani abu. Wai ko dan ya ganni tare da Mujahid, ni kaina yanzu tunanin sauyawar shi nake yi. Dan duk wannan rawar kan da yake a kaina ya daina yi, ta lafiyar matar shi kawai yake. To ni ma hakan ya yi min daɗi, yanzu zuciyata ta riga ta tsayar min da Mujahid a matsayin miji. Maganar mu har gaban su kawu Yunusa domin da suka zo duba Mimi sun gaisa da Mujahid ɗin a matsayinsa na mai neman aure na. Kwanan Mimi 18 aka sallame ta, ta warware sosai. Tuni dama ni ma na koma saboda makaranta. Take Mujahid ya sanya mata tsauraran matakai, babu yawan motsa jiki da cin abu mai nauyi, babu zirga-zirga. Shi ma Amjad ɗin banda tsawwalawa wajen kwanciya su ne sharuɗan da Dr. Mujahid ya shimfiɗa wa Mimi. Granny ita ce ta ɗauki nauyin komai na gidan tunda an yi an yi da ni kan na dawo gidan da zama har Mimi ta haihu. Na ƙi. Umma ma babu yanda bata yi da ni ba amma na ƙi. Amjad da kanshi ya turo Mujahid gurina wai ya rarrashe ni na je na kula da Mimi. Fafur na ƙi, na ce ni ma makaranta. Lokacin Mujahid har fushi ya da ni ya daina kira na a waya. Kwana 3 ni ma na share shi ne na ci gaba da sabgata. Da ya ga uwar bari ne ya zo har inda nake, ni kuma a lokacin na botsare masa sai ya dinga bani haƙuri muka ci gaba da soyayyar mu cikin aminci da yardar juna. Tun da watan azumi ya kama yake zirga-zirga har sai da ya tabbatar komai ya kammala ta fannin kamfanin shi. Sosai ake aiki tare da fidda kaya samfuri iri-iri. Abin sai son barka. Sosai jama'a suke tsallakowa daga garuruwa suna zuwa ɗaukar kaya. Yaduka na musamman ya sanya a kamfanin ya shirya masa mai manyan zane, kowanne kusan bandir 1000 aka fita da shi daga gidan na prison. Bayan nan ya sanya aka fita da bandira na atamfofi aka dinga shiga ƙauyuka ana rabuwa ta da takalma sai da aka fita da su aka rabawa mabuƙata. Farkon watan kenan, tsakiyar wata ma haka ya kasance har ƙarshen wata ma haka. Addu'a da fatan alkhairi babu irin waɗanda baya sha a bakin mutanen gari. Yau saura kwana 7 sallah muna ta shirye-shiryen sallah. Lokacin cikin Mimi ya fito sosai tunda yana matakin watanni 6. Ta yi ƙiba sosai da sosai kuma ta kwantar da hankalinta. TV muke kallo inda muke kallon tafsiri daga bakin marigayi Sheikh Isa Waziri. Kawai Umma ta kunna rediyo, muryar wani shahararren ɗan jarida muka ji yana faɗin salamu alaikum jama'ar jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗuminsa. An yanka dai ta tashi yanzu yanzu muka samu labarin daga majiya mai ƙarfi.
Shahararren mutumin nan wanda ya suna a jihar Kano, wato Young Millionaire Amjad Abul Abbas Mai Nasara. Wato mamallakin wannan shahararren kamfanin mai kawo muku nau'ikan kaya daban-daban, kama daga atamfofi, laisuka, mayafai, dogayen riguna da dai sauransu. Wannan kamfanin mun samu labarin yanzu daga bakunan waɗanda suke sari a cikinsa cewa kamfanin ya haɗa baki da Yahudawa, Nasara masu yaƙi da addinin Musulunci, masu adawa da faɗar annabin Allah, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A taƙaice dai an samu jikin takalman da kamfanin yake ƙerawa. Ƙasan takalmin an rubuta sunan Allah da manzansa, wato Allahu Muhammad. Jama'ar gari, me za ku ce da wannan shirkar da wannan yaro da kuka amince da shi ya aikata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Umma take faɗa. A take ta fashe da kuka tana gyaɗa kanta take faɗin wannan sharri ne. Tsagwaronsa, na tabbatar yaron nan ba zai aikata wannan ɗanyen aiki ba. Ni ma jikina wani irin shoki na ji abin da ɗan jarida yake faɗa. Cikin zuciyata na ce anya kuwa guy ɗin nan zai aikata wannan abu? Duk da dai na san duk aƙidun shi na nasara ne, kuma duk yawancin abokan shi Turawa ne. Wata zuciyar ta ce min tabbas za su iya rinjayarsa, dama ba wani tsoron Allah yake ba tunda yana aikata zina. Kuka Umma take sosai da sosai. Ya Aminu ya shigo gidan hannun shi riƙe da leda mai zane-zane da lemo da ayaba a ciki. Ganin Umma na kuka ya tabbatar labari ya same su. Umma ta ce ka ji sharrin da jama'ar gari suka yi wa wannan yaron mijin Mimu ko? Ya Aminu ya zauna tare da sauƙi ajiyar zuciya ce duk na ji Umma. Gashi can ko'ina ana surutu, zancen ya cika gari. Matasa sun fara gazgata domin wani ɗan kasuwa ya fito da takalman na kamfani an duba an ga gaskiyar lamari. Umma ta ce ƙarya ne, sharri aka shirya mishi, ni na tabbatar. Ya Aminu ya ce Umma sai ta iya kasancewa. Gaskiya ne wallahi, mutane da ba sa tsoron Allah, ni dama wannan uban kuɗin nashi yana tsorata ni. Ya samu duniya sosai. Na ce wallahi ya Aminu ni ma na gasgata saboda ɗabi'unsa duk na Turawa ne. Gaskiya gwamnati ta shiga maganar kuma kamata ya a ɗauki mataki a kansa domin Allah da manzansa ba abun wasa ba ne. Ya Aminu ya buɗe baki zai yi magana kawai muka ji ihu da hayaniya ana gudu radadadadada. Da gudu ne waje ya Aminu ya biyo ni a baya. Gungun matasa majiya ƙarfi ne suke tada ƙura, kowanne hannunsa riƙe da makami. Wasu jakar fetur da kalanzir da tayoyi ne suna faɗin billahi azim sai mun ƙone kamfanin. Mu zai yaudara, sai mun ƙona shi mun kashe shi mun kashe banza. Ɗuhu suka wuce sun fi su 100, ga magariba ta gabato ana shirye-shiryen shan ruwa. Umma ta tsorata matuƙa, faɗi take Asma'u maza buga Mimu waya ta taho gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jikina kyarma yake na koma cikin gidan, zuciyata sai harbawa take yi. Matuƙa. Matuƙar waɗannan matasa suka yi arangama da shi to babu shakka sai sun ga bayansa. Hannuna na rawa nake neman lambar Mimi, kiran duniya ta ƙi shiga. Ƙafafuwana na rawa na fito ina faɗa Umma halin da ake ciki. Hannun shi riƙe da jarida yake zagaye falon. Rambo, Mimi da Dodo Girani duk suna tsaye suna tararrabi da al'ajabin wannan abu. Wayoyinsa kuwa tuntuni ya sanya Rambo ya kashe su, saboda a halin da yake ciki magana ma ba zai iya yi ba. Shin wai me ya tsare wa mutane ne a duniya? Girani kuka take tana faɗin wannan ƙaddara da masifa Allah ka ije mana ita. Ya Ubangiji ka ga zuciyoyinmu ba mu aikata ba. Allah ka tona asirin masu son su ga bayanmu. Girani ya rungume a jikinsa yana ɗan dukan bayanta da hannun shi, ya ma kasa cewa komai. Idanuwansa sun yi wani irin jajir tsabar tashin hankalin da yake ciki. TV suka ƙura a ido inda suke ganin jama'ar gari ƙofar kamfaninsa suna turereniya da rigima da masu gadi kan lalle sai sun shiga ciki. Wasu kuwa tuni sun ma soma ƙona tayoyi suna watsa fetur da kalanzir jikin kamfanin suna ihu da hayaniya. Ga 'yan jarida sai ɗauka suke yi. Tuni wani tsagera daga cikinsu ya ƙyatta ashana ya yi wani tsalle haɗe da jefa ashanar sama. Kafin ƙiftawa da bismillah wuta ta kama jikin katangun kamfanin har ta soma haurawa ciki. Hucin wuta ya sa jama'a darewa, kowa na gudu domin ceton ransa, ciki kuwa har da masu gadi. Tuni matasan suka samu damar shiga ciki kasancewar gurin ya hargitse kowa na ceton ransa. Take 'yan jarida suka rufa musu baya domin ɗauko rahoto. Lungu da saƙo ko'ina sai da suka bi suka watsa fetur, ko zafin wuta ba sa ji.
Da gudu ma'aikata suka dinga fitowa suna kama samun hanyar guduwa domin ceton ransu. Ganin yadda wutar take ci ne ya sa 'yan jarida da gungun matasan suka dinga gudu suna dira ta jikin katanga domin tsira da rayukansu. Duk da haka wasu sun jikkata kuma sun ƙone jikinsu, su dai kawai burinsu ya cika ganin sun rusa kamfanin. Wata mahaukaciyar dariya na jiyo a ofis ɗin mai girma gwamna. Da sauri na leƙa ta kafar makulli na gan sun fi su 10 zaune cikin kujerun tsakiya. Tsakiyarsu kwalabe ne da kwaf reras kan wani makeken tebur. Mai citta ya ɗauki abin da yake cikin kwaf ɗin gabansa ya kurɓa. Kurɓa tare da ajiyewa, fuskarsa ɗauke da annuri. Da na ji yana faɗin, shegen kaya, wa ya gaya masa Borno gabas take? Ai sai ya daina motsi a duniyar nan sannan za mu saurara masa. Dariya suka sheƙe da ita har aka sha ruwa yana tsaye a tsakiyar falon. Babu yadda Granny ba ta yi da shi ba kan ya zo ya ci abinci, amma ya ƙi. Kamar ma kurma ya zama wanda baya ji baya gani. Kawai ya zuba guri guda ido. Su kansu Rambo da Dodo sun tausaya masa. Mimu na kuka ta zo ta rungume shi tana rarrashinsa. Da sauri ya juyo jin motsin tsinin cikinta ta bayan shi. Tsugunawa ya yi ƙasa kunnensa cikin nata yana lumshe ido. Kamar wani zautacce haka ya ɗaga rigarta yana shafa cikin nata, a hankali ya ce, "My boy, ina cikin damuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da ya kamata ya faɗe ta tun farko fara abun amma bai faɗa ba sai yanzu Allah ya bashi iko. Mimi kuka, Granny kuka, an rasa mai rarrashin wani a jikinsu. Wata irin hayaniya suka jiyo ta cikin gidan. Zumbur ya miƙe yana niyyar fita, Rambo da Dodo suka dakatar da shi, da sauri suka fita. Gungun jama'ar gari suka hango suna kokawa da masu gadi, dole sai sun shigo estate ɗin. Rambo ya koma ciki da sauri yana faɗin, sa babu lafiya. Kafin ya rufe bakinsa sai ga Mujahid da Khalid sun shigo da sauri. Mujahid ya ce, me abin yi ne? Idan fa suka shigo gurin nan za su yi ɓarna domin dukkaninsu 'yan daba ne da 'yan sara suka. Amjad ya ce, ni suke nema ba ku ba, zan fita su kashe ni kan abin da ban aikata ba. Da sauri ya nufin fita, Mimu ta buga wani irin ihu da gudu ta yo kansa tana faɗin, kar ka fita, kar ka fita su kashe ka. Hannunta ta miƙa tana son riƙo shi, santsin tayas ɗin ya kayar da ita ta faɗi a kan cikinta haɗe da sakin wata razananniyar ƙara. Hankalinsu duk ya koma kanta suna salati. Hakan ya ba shi damar ficewa da sauri ba tare da ya juyo ya ga me yake faruwa ba. Wani irin nishi Mimi take, idanuwanta na lumshewa yayin da bakinta yake motsawa. Tana so ta yi magana amma babu hali. Hannunta biyu ta sa ta damƙe cikinta da shi, da ƙyar ta faɗi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sharaf ta zube a jikin Girani. Rungume ta ta fashe da kuka haɗe da ɗago kanta tana neman Amjad. Wayan babu shi a gurin, da sauri ta kalli Mujahid murya a sarƙe ta ce, ya fita, shi ma za su kashe shi. Dukkaninsu hankalinsu ya dawo jikinsu, take suka fara rige-rigen fita suna salati. Girani kuwa rungume Mimi te tana kuka, duk basirarta ta toshe a lokacin. Yana fita ya hango sun samu nasarar shigowa ciki, da ke akwai tazara mai mugun tsayi kafin su iso gurin shi, sai suka yanko da gudu suna ihu. Ƙiƙam ya tsaya haɗe da hannuwansa a ƙirjinsa yana jiran ƙarasowarsu. Mujahid, Khalid da su Rambo sun tsorata matuƙa sun fara jan rigar shi. Fusgewa ya yi zuciyarsa ya ce, ku jira ku ga abin da zai faru. Wallahi duk wanda ya zo gurin nan to sai dai uwar shi ta haifi wani. Ja da baya suka yi cike da tsoro. Fito ya yi sai ga dog ɗin shi ya sheƙo a guje yana wani irin haushi. Magana ya yi masa da ido aiko sai ya buga wani uban da wani ɗan banzan gudu ya cafki ƙafar ɗaya daga cikin sai da ya huda ta tukunna ya sake shi. Kafin ka ce kwabo ya faɗi a gurin yana nishi ga jini yana zuba. Wani tsagera ne ya kawo sharɓeɓiyar wuƙa zai daɓa masa, da sauri ya sufa ya datsa masa haƙoransa a fuskarsa daidai hancinsa ya yago. Inna lillahi, sai ga rabin hancinsa da naman kumatunsa a bakin karen. Kwanciya ya yi a gurin yana ihu, shi kuwa Amjad naɗe hannun riga ya tunkare su yana wani zare ido. Tsoro ne ya shige su dukkaninsu ganin yadda karen yake ɓarna har ya jikkata mutum biyar ga su nan a kwance a gurin. Take suka fara guduwa domin ceto ransu. Amjad ya buga musu wata irin tsawa da faɗin, ku tsaya mana, ku tsaya ku kashe ni kamar yadda kuke buƙata. Ko juyowa ba su yi ba, gudu kawai suke su isa bakin gate. Ɗaga murya ya yi sosai wanda Wanda sai da gurin ya amsa yana magana da masu gadi cewar maza su rufe gate ɗin nan kar su bar kowa ya fita. Ai kuwa suka miƙe da kuzari suka ja gate ɗin da ƙarfi suka datse. A nutse yake tafiya hannun shi goye a bayan shi, fuskarsa a murtuke ya ƙaraso wurinsu. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon su tsawon minti 5. Murmushi ya mai ciwo ya gyaran murya gami da gyaɗa kansa har sau biyu murya sama-sama. Ya ce kun shigo da shirin aika ni barzahu ko? Shiru suka yi suna muzurai. Gefe guda kuma ga Tiger na wani irin haushi. Shiru suka yi, ya ci gaba da cewa za ku kashe ni kan abin da kuke zargina da shi wanda ni na san ban aikata ba. Haka ne ko ba haka ba? Sunkuyar da kansu suka yi cikin mutuwar jiki. Girgiza kansa ya yi cikin takaici da tsabar baƙin ciki ya ce ga ni ga ku, ku kashe ni mana. Kun ce in kun kashe ni kun kashe banza kamar yadda kuke faɗa ko? Tsit suka yi. Ya ce duk ku ajiye makamanku. Ai kuwa suka ajiye da sauri. Ya ce kuna so ku kashe ni wanda ba ku san kuka aikata haka ba to babu shakka hukuma za ta ɗauki mataki a kanku tunda ba ita ta sanya ku ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk suka ce haka ne. Ya ce duk abin da kuke zargina da shi ban aikata ba, sharri ne kawai aka yi min. Shiru suka yi, ya ci gaba da cewa kuma ku zuba ido za ku ga irin hukuncin da za a ɗauka a kaina. Tunda dai kun ƙone kamfanina kun ji daɗi shi kenan. Amma babu shakka sai na binciko wanda aka haɗa baki da su aka ƙulla min wannan ƙazafin. Duk sai suka ji jikinsu ya mutu, take suka zube suna ba shi haƙuri. Ya ce ba wai na faɗa muku wannan magana ba ne domin ku yarda da ita. A'a, duk wani hukunci da za ku yanke kaina ku yanke, ku kashe ni ku kashe banza. Ya faɗa da wani murmushi a fuska. Haƙuri kawai suke baya, cikinsu kuwa har da masu kuka saboda tausayinsa. Ya ce matuƙar na kama mutanen da aka haɗa baki da su cikin ma'aikatana to ni da kaina zan hukunta su da kaina. In ya so ni ma a kashe ni saboda kishin Allah da manzansa. Yana gama maganarsa ya juya baya. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A sha ruwa lafiya.